صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
Ka kiyayi wulaƙanta ɗan adam. Wani idan kai masa wani abun, wallahi har ƙarshen rayuwarsa ba zai taɓa manta ba, yana ci gaba da kallon ka, yana ganin ka da wannan abun. Wataƙila kai ka manta ma ka yi saboda ka samu wata 'yar gajeriyar dama a kansa, saboda kana ganin yanzu wataƙila kai malami ne, shi ɗalibi ne, kai masa wani wulaƙancin da har rayuwarsa ta ƙare, kai ma ka ƙare, ba zai daina ganin ka da wannan ba.
Siyo shi, yage shi, aje shi, buɗe shi, zoben kwance shi, sirdin yage shi, a mota juye shi, Ipcon oil sa inji shi.
Tabbatar shi neman juyanka.
Ni na da personal experience na irin wannan abun personally. Tun daga lokacin nake taka tsantsan ɗin wulaƙanta mutum da niyyata, sai dai wanda ban sani ba, wannan kuma afallahu anhu. Tun zai kai kamar shekara 22 zuwa da 5 haka, za a an yi rasuwa, za a je makabarta, wani bawan Allah mai mota, mutum biyu suka shiga, sai na zo zan shiga, ni ne na uku. To irin ruwan nan da feleke na masu mota, har na sa da kafa ta ɗaya a cikin motar, sai ce, "A'a, dakata, dakata, ni biyu nake ɗauka." Kawai sai na cire kafar in rufe masa mota. Gaskiya ban ji daɗi ba tsakani da Allah.
Ba shakka, kamfanin samar da suturu na Giya Ɗaya Tudu Textile, wanda ya shura wajen samar muku da atamfofi, shaddoji, lace, batik da kamfala iri-iri da sauran nau'in suturu na gida da na Turai, yau ma ya yi abin da ya dace domin ya samar da wani salo na garaɓasa, inda aka zaftare farashi mai tsoka a cikin adadin farashin da aka saba sayar da kayayyakin, domin baiwa al'umma cikakkiyar dama su zo su yi sayayya. Ina masu sayan guda-guda ko sari ko matasa masu yunkurin haɗa kayan lefe, hanzarta ka zo Giya Ɗaya Tudu Textile domin haɗa kayanka cikin gagarumin rangwame da rahusa. Bugu da ƙari, Giya Ɗaya Tudu Textile sun tanada wa abokan mu'amalarsa kayayyaki a wannan lokaci, domin an samar da kaya masu nagarta ingantattu wanda ya dace da matasa da kuma dattijai, kai har ma da wanda ya dace da rukunin matasa 'yan birni 'yan kwalisa. Kai, kar ku manta cewa wannan garaɓasa an samar mata da wani lokaci, don haka kai ma hanzarta ka je ka Giya Ɗaya Tudu Textile domin ka mallaki naka a wannan lokaci da yadda za ka samu rahusa. Giya Ɗaya Tudu Textile na nan a rukunin gidan Likoro, a shaguna mai lamba 10 da lamba 11, domin sayen kayayyakin cikin rahusa da salama. Giya Ɗaya Tudu Textile, duniyar atamfofi, duniyar batik, shadda da sauran kayan suturu. Sai kun zo.
Shikenan suka tafi, na haƙura na zauna, ban samu damar zuwa makabarta ba. To har yanzu bai jima ba ma na ga wannan mutum, kuma sai da na tuno wannan mutumin yana tafiya da motar, bai canja ta ba har zuwa lokacin da aka zo aka hana hawa mashin. Kun tuna ko? Around 2012 ya zama motar ta daina, ya koma hawa ma, sorry, kafin nan sai ya zama ya samu kare tattalin arziki, ba motar, sai ya koma hawa mashin. Daga nan around 2012 aka hana hawa mashin, shikenan sai su yi keke, ya koma keke. Daidai lokacin ni kuma Allah da ikonsa na yi mota. Duk sanda na gan shi sai na tuna, ba wai ban yafe masa ba ne, amma na gagara mantawa a zuciyata wannan mutumin. To tun daga lokacin ni kuma da Allah ya sa na yi mota, na ɗaukar wa kaina ka'ida: in dai irin tafiya ce ta mutane, ko rasuwa ko ɗaurin aure ko wani abu, mutane suka zo za su shiga motata, to ba na waiwaye. Idan ku 10 za ku shiga, za ku iya shiga, iyakacinta ku karya upper arm ko lower arm ko shock absorber ko kuma stabilizer ko, wallahi gwara in kun ɓalla na siya, ya fi mun sauƙi akan na bar wannan taban irin wanda wancan bawan Allah ya bar mu.
Barka da zuwa.
A ga maganin nan.
Kai, amma baka da tunani. Ka kawo ni wajen mai bakin mai, ka ce ka kawo ni wajen magani? To in magana bakin mai ne, ni da nake juye a sati 2 saboda babur ɗina kai samu matsala.
To amma wanne kalar bakin mai kake juye da shi?
A ni wanda nake juye da shi wani ne mai hoton ludayi haka. Za ka ga sunan haka, bana gane sunan, a haɗe yake.
Anya ba fura suka ɗura ma a galan ba? Bana. Wannan kamfani na ABY Lubricant sun tanadar muku bakin mai daidai da motoci.
Zamani.
Sannan kada ku manta muna da Ultra Super, saboda kuma manyan motoci, ma'ana tireloli, tifofi, su kuma shine man juyensu.
Sannan kuma kamar kai da ka zo da a daidaita sahu, wannan kamfani ya tanadi mai daidai da masu adaidaita sahu lita 2, wato 2 lita, shine ainihin wato Turbo Cycle 4T, shi ma daidai da masu adaidaita sahu.
To yaya, aje a yi juye?
Ya ajiye.
Ta girgizo, mu je a masa juye.
Wanda duk sanda na gan shi, ba wai fa ban yafe masa ba ne, amma in na gan shi sai na tuno wannan abu. To ka duba ɗan ƙanƙanin abun fa, ba wani abu ba ne, cewa shi motarsa ka'idarsa ce, tsarinsa ne, amma in na gan shi ne sai na tuna. To ka kiyaye wannan, kada ka yadda ka wulaƙanta ɗan adam don kana ganin cewa kana da wata dama. Cycle ɗin rayuwar ɗan gajere ne. Nawa ne mutanen da da su ake kallo in sun yi kwalliya, yanzu sun zama abin tausayi? Nawa ne gidajen da su ne ake kallo ana gina gida kaza, yanzu in ka wuce shi ma ba za ka gane cewa ka wuce wani gida ba? Nawa ne mutanen da abin tausayi ne a rayuwarsu, babu abin da suke iya yi wa kansu, amma yanzu Allah ya kawo juyin rayuwa, ya buɗa musu ko ya buɗa wa 'ya'yansu, yanzu sun zama su ne abin sha'awa a ƙarshen rayuwarsu? So kada ka wulaƙanta ɗan adam don kana ganin cewa ka samu wata dama a kansa, ko kana ganin ka samu wata dama ta ilimi ko ta mulki ko ta dukiya. Duka wannan dai a temporary, za su zo su tafi, kuma duk abin da ka aikata yana nan, za a ci gaba da kulawa da shi.
Ba shakka ingantaccen kamfanin sayar da motoci na Mugasman Motors and Logistics Limited ya yi halin nasa, domin a wannan lokaci ma zo da sabbin motoci ƙirar Hoho, da Man Diesel, Mercedes Benz, tare da sauran nau'ikan manyan motoci da kuma ƙananan motoci na zamani domin kece reni da kuma inganta rayuwar 'yan birni 'yan kwalisa. Kai bugu da ƙari, wannan kamfani ya samar da sabbin motocin aikin gona, wato tractor, wani yunkuri da zai ƙara manoma azama tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa ta fuskar wadata ƙasa da abinci da kuma kakkaɓe yunwa a tarayyar Najeriya. Mugasman Motors and Logistics Limited ba a nan suka tsaya ba, domin kuwa sun buɗe sashen sayar da kayan gyara tare da ingantaccen man juye mai suna Tartarin Oil, wato TTO. Kai, wani kaya sai amale. Ko kasan cewa yanzu a kamfanin Mugasman Oil and Logistics Limited suna sayar da kayan samar da hasken lantarki mai amfani da hasken rana, wato solar, kayan a dunkule da kuma wari? Domin kuwa Mugasman Motors and Logistics ne kadai zaka sayi mota, ka sayi kayan gyaranta, ka sayi gota, a sayar maka da man juye da sauran kayayyakin gyara idan kana buƙata, da kuma kayayyaki na inganta rayuwar bil adam. Kai, Mugasman Motors and Logistics Limited suna nan a plot mai lamba 120 da ke titin Maiduguri, daura da rukunin gidajen Ɗanladi na Sidi da unguwar Mariri, ƙaramar hukumar Kumbotso a Kanon Dabo, Najeriya. Sayan kaya a Mugasman Motors and Logistics Limited, ciki lafiya baka lafiya, kuma sai kun zo.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.